Ga Professor Isa Ali Pantami, shi ma ya fito zai saya takarar gwamna daga ina? Bauchi ko Gombe? Gombe ne. Allah ya taimake shi. Bawa in dai ba mu samun nagari ba ku samo, ai dole malamai su zo su saya. Haka ne ko ba haka bane? A to yanzu malami bai zama minista ne? Eh, mu muna nan ma ɗan dan siyasa ya mana ziyara nan, muka saya muka yi addu'a, sai ka shiga comment section, malam, politician malam. Haka ne ko ba haka bane? Kai ne baka san inda duniya ta nusa, mu mun san inda duniya ta kai. Kuma ba abinda malami bai yi, sai dai sharri ne bai yi kawai. Amma an dai zancen ci gaba ne, wallahi ba ku kai malamai ba. Mun gane magana? Ah, to malami da ya karanta gwamnatin Fir'auna, ya san irin bala'in da Fir'auna ya yi, ya san abin da Allah ya masa, shi ya zama gwamnati ya yi irin wannan? Ba zai yi ba.
Saboda Allah, yanzu kai da mun ka zo wannan halin da mun ka tardo ƙasa ciki, ya ba mu lisahi hankalin da za mu sayan motoci dai dan dai a ce wani na cikin bambalasta ko yana cikin hareban koko yana cikin menene. Ai wannan hankali ne. Tun da mun ka zo, mutane su tsohon tunani suke ta maidowa, ba su diba su gani. Ba a taɓa sayan motoci ba an ka kawo ga su a ce mota ko 50 ko 100, in dai dan a shiga a yawo ne haka, ko na wani minister ko na wani institution, ba a yi ba. Ku ta ku tambaye su. Kwanaki da na samu observatoire wanga na communication wanda a ɓangaren naku, shugaban su ma da mota kanshi yake Yake yawo, babu mai mota cikinsu.
yake yawo. Haka ne.
Duka nan na same su. To mutanen da a haka nan kuma Cour des comptes da an ka sa su, shugaban su, president ɗinsu cikin motar kanta take. Sai da baya ne mun ka samu mun ka yi cikaru cikaru an ka bata mota, kamar wadda an ka yi an ka ba president ɗin observatoire. Kenan mutane kawai na ce ma sun ya shiga ya zan musu jini. Tsegumi ya zan musu jini. Maganar da baka da tabbat, baka tsoron Allah. Inda ɗan Nijar duka yana hitowa ya ce maganar gada zan yi, in dai in yi ma wani ƙazafi ne, Allah ya yi mishi sakamako, to da kana ganin waɗannan zancen duk sun ƙare. Tunda mutum sai ya in dai yana da imani ga zuciyar shi, ya ce zancen ga da zan yi, in dai in yi ma wani ƙazafi ne, Allah ya yi ma mutumin nan sakamako.
Da yanzu mutane da
Da Télé Sahel za mu ci kullum su ta yi.
Ka zauna a garinku. A garinku akwai mushrikai, a garinku akwai wanda yake ce shi Allah ne, garinku ta shahara da yan batsala, garinku akwai yan TikTok, akwai yan yawon tsirara, akwai yan bata tarbiyyar jama'a. Me ya kafa garin wasu? To ya kamata ka sani ba wata kogi ko rijiya da ta isa ta shanye da a wanda ta Idris a garin nan. Ƙarya ne, babu ita. Me ya fito da kai daga garinku? Zauna ka karantar da al'umman garinku. Magabata na ƙwarai, Abdullahi bin Mas'ud ya fito ne a lokacin da ake da bukatan malamai. Jihar Bauchi ba malaman da bata da su. Zauna a garinku ka karantar da addini. In ba maula ya kawo ka ba, in ba ci da addini ya kawo ka ba, me yasa ka baro garinku? Ka zauna a garinku ka karantar da addini. Ka zauna a garinku ka karantar da addini. A idan yau aka samu masalan ga wani malami wanda ana da bukatansa a wani gari, ba wanda zai iya karantarwa cikin jajircewa sai shi, falillahi alhamdu, abin nan lamani alahu an yadhhab, babu laifi ya je dan zai ba da wata gudumawa ne a wajen. Amma wanda zai zo ya shigo garin ma ba a sani ba, yana garin ma ba a sani ba, a'a, me ya kawo shi? Maula, ci da addini, raraka shine raraka ne. Magabata na ƙwarai malam, duk wanda ka samu idan ya fito, wallahi ya fito ne tsagwaron abin da ya fito da shi shine karantar da addini. Wai mai amfanin poste-posten da kuke, me yasa ba za ku bar malaman su zauna a garuruwan su inda aka san su su karantar ba? Ha, idan ya zamana akwai wani uzuri, malami sai aka samu wannan malami ne ya saba da mutanen garin, sun raina shi, an kai ma matakin maganansa baya tasiri.
Yana iya zama a he a yi posting ɗinsa Kaduna, sai a yi posting ɗinsa Abuja, sai a yi posting ɗinsa kaza, sai ya je nan ma fa ba fa a yi posting ɗinsa ba, ya bada cin hanci a yi posting ɗinsa ba. Ka san ta kai ma matakin har cin hanci suna bayarwa dan a yi posting ɗinsa su gari mai maiko. Wannan fa shine abin da aka mai da addini, mala. Kun ɓata sunan addini, kun ɓata addini, kun lalata shi, kuma mu zira idanu muna kallon ku. A ai yanzu kun taɓa gidan rina yawa. Ai duk wani ɗaga kafa da kuka sani ta ƙare, ba ita yanzu, ta ƙare yanzu. Yawa, shine ya riga ya ƙare yanzu. Yawa, saboda babu dai abin da kuke so ku yi wanda ba a yi shi ba. Yawa, headquarter ne kun kai ni, SID kun kai ni, CID kun kai ni, Area Command kun kai ni, DSS kun kai ni, prison kun kai ni, to sauran ku kai ni lahira kuma yanzu ita kare ta rage. Yawa, shine. To kuma sai yaya yanzu bayan wannan? Ka gaya mun, bayan nan sai ina zaka kai ni? Wallahi ba abin da ka isa ka yi, wallahi. Shine daga nan yanzu iya abin da nake jira shine ka kai ni lahira, amma ba wani abin da ba ku kai ba yanzu shine. Amma dai ku sani, wallahi tutar gaskiya da gaskiya wajen karantar da addini wallahi sai ta kada. Duk wani munafiki dan tasha da sunan malanta, wallahi tallahi ya tattara kolinsa, wallahi ka nemi sana'an yi. Amma wannan ɓaci da cushe da ɓata sunan addini da kuke, wallahi tallahi sai mun kawo ƙarshen sa insha Allah ta'ala. Da ikon Allah wallahi sai mun kawo ƙarshen sa kuma.